Na zo na in maida ma Alhaji Sani Dodo don martani bisa ga maganganun da ya yi akan cikar gwamnatin jihar Kebbi shekara 2 kan karagan mulki. Alhaji Sani Dododo ya sani al'ummar jihar Kebbi sun riga sun san wa'ashi. Ya yi maganganu marasa kan gado, marasa tsari, maganganu na barkata, maganganu na adawa, na rashin hankali, na dambala. Alhaji Sani Dododo ya sani al'ummar jihar Kebbi suna alfahari da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan maganganu na Dododo zuƙi ta mallace, ƙarya ce mara tushe, rashin tunani ne. Kuma wallahi ina gaya ma tun mutanen Kebbi suna ganin tsawon shekaru ne don ba a kira ne da cijo, sai dai a ce mai tsoho, tsuwa ne na ake gani. To kowa ya wallahi Kabiru, in wani ya kunna rediyo ya ji Sani Dododo zai hira, na rantse da Allah ba ya saurare, domin ya san Sani Dododo bai taɓa faɗan alheri a bakinsa. Mutanen Kebbi.
Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, Honorable Bashir Isa Yariman Mera, ya zo yana nan farfashi da fushi irin na bakin maciji, ganin irin halin da ya zo na lallashe shi. Na ce dan Allah mai da wuka cikin kube, abin ba na faɗa ba ne. Sai ke gaya min cewa ya yi mamakin jin kalaman wani ododo kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, ya fita ya yi ɓurintu tare da sambatu, ya ce mai daraja gwamnan jihar Kebbi da Tanasir Kauran Gwandu a shekarunsa 2 babu aikin komai, babu abin nunawa. Hakan ta sa ya ce duk da yana ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki, ya ga bai dace a ringa ɗiban 'ya'yan tinkiya ana zuba kare a jihar Kebbi ba, domin dai lokacin cin mushe ba yanka a bari ya ƙare, a zo ana ƙarya a gari ana fari da kirari. Ya ce babu wannan al'amari, ba za su lamunta ba. Ko da yake da ya ce kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi ruwa ne ƙare ɗan kada.
Na zo na in maida ma Alhaji Sani Dodo don martani bisa ga maganganun da ya yi akan cikar gwamnatin jihar Kebbi shekara 2 kan karagan mulki. Alhaji Sani Dododo ya sani al'ummar jihar Kebbi sun riga sun san wa'ashi. Ya yi maganganu marasa kan gado, marasa tsari, maganganu na barkata, maganganu na adawa, na rashin hankali, na dambala. Alhaji Sani Dododo ya sani al'ummar jihar Kebbi suna alfahari da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Al'ummar jihar Kebbi suna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba su gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamna mai kwatanta adalci, gwamna mai kimantawa, gwamna talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan da jihar Kebbi ta daɗe tana neman irinsa ba ta samu ba sai yanzu.
A cikin jawabansa ya ce wannan shekara 2 babu abin nunawa illa lalata kuɗaɗen gwamnati kawai da aka yi fa.
Shi ne nake son in gaya ma, ai na ma shi tun farko ba abin da Sani Dododo ke so banda tozarta gwamnati da gwamna, kuma baya iya, domin al'ummar jihar Kebbi sun san wa'ashi. Ya yi magana aka ana an watsa ma al'ummar jihar Kebbi ƙasa ga ido. Al'ummar jihar Kebbi masoyan gwamna ne, masoyan gwamnati ne, kuma irin gwamnan da suke so ya samu. Ya yi magana ba aikin da aka yi. To Alhaji Sani Dododo ya sani ko da shi ne hasidin iza hasada, ba jihar Kebbi zai cewa ba a yi aiki ba. Na farko dai yana so in gaya ma Alhaji Sani Dododo ya ce an yi watsi da noma, lafiya, kiyo, kasuwanci da sauransu. Alhaji Sani Dododo ya sani tun da Allah ya kafa gwamnati ba a taɓa samun gwamnatin da ta kula da noma ba irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ko da ko maki Allah ne, ya san cewa gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta ba al'ummar jihar Kebbi taki kyauta tun bata shekara ba, ta ba al'ummar jihar Kebbi kayan noma kyauta, ta ba al'ummar jihar Kebbi iri na shukawa kyauta. Shi a sanadiyar kariyar abinci ba a jihar Kebbi ɗaya ba, a tarayyar Najeriya. Alhaji Sani Dododo ya faɗa cikin jawabi ne ba a yi tituna ba. Titin da yake hawa ya je gidansa ya fi kowa sani yadda yake ba haka yake ba. Sannan cikin birnin Kebbi yake ya sani duk gwamnatocin da aka yi baya da shi aka yi su, amma babu gwamnati ɗaya da ta yi ayyuka na alheri, ayyuka na a zo a gani, ayyuka na raya birnin Kebbi irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma shi kai ne in ba dan makauniyar adawa ba, ya san an yi waɗanga ayyuka, ya san an yi tituna, ya san an yi gina asibitoci, ya san an gina makarantun no, ya san an gina masallatai, kuma ya san an raya al'umma. Kabiru, ina so
Ba ka tsammanin yana da hujjoji?
Ba ya da hujja ko guda, Kabiru. Adawa ɗaita, kuma adawa ma makauniyar adawa, domin wallahi sun matallahi Alhaji Sani Dodo duk maganganun da faɗi babu guda ta gaskiya. Al'ummar jihar Kebbi na alfahari da gwamnan su. Al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da mulkin adalci da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi musu. Al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da taimako da gudunmawa da yake ba aikin gwamnati, da yake wa ma'aikatan gwamnati da sun lalace. Gwamnan jihar Kebbi saboda yana ma'aikacin gwamnati, saboda yana so ya ɗaga darajar aikin gwamnati, Kabiru, da katafariyar sakatariya cikin garin da Dodo don yake, wadda duk Arewacin Najeriya babu sakatariya ma'aikatan gwamnati irin wannan. Alhaji Sani Dododo ya yi magana wai babu ci gaba da aka kawo. Yanzu shi Alhaji Sani Dododo ya buɗe baki ya ce ba ci gaban da aka kawo. In ba yana so al'ummar jihar Kebbi su ɗauke tsohon banza ba, su ɗauke maƙaryaci, su ɗauke mayaudari, tun da ba a gwamnati da shi, bai cikin wannan gwamnati, kuma in Allah da ba a yinta da shi har a ƙare. Kabiru, sai ya taho yana ɓata ayyuka na alheri da gwamnan jihar Kebbi wa al'ummar jihar Kebbi. Wallahi Kabiru, gwamnan jihar Kebbi ya gina asibitoci, Sani Dododo ya sani, kuma an gyara wa'annan. Gwamnan jihar Kebbi ya gina makarantu, Sani Dododo ya sani, kuma duk ɗan PDP ya sani. Kuma sanadiyya ayyuka na alheri da gwamnatin mai girma gwamna ke yi, su Sani Dododo sun sani, duk 'ya'yan jam'iyyar PDP sun zurare sun dawo jam'iyyar APC saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, watakila ya taka dutse, ba ka tsammanin yana da hujjojin da ke nuna cewa ba aikin ba?
Kabiru, ina gaya ma babu wata hujja, shi da ma haka yake tun 1999 an fara gwamnatin Aleru da shi, ya fito ya zazzagi Aleru da Sa'idu Ɗakin Gari ya zama gwamna, ya bar Aleru, ya dawo yana ce muna komi bashi, gishiri bashi, magi bashi, nina na bashi, komi na su Aleru ya bashi suka bai. Aka waye gari ya dawo ya kama zagin Sa'idu Usman na samu Ɗakin Gari da aka kawo ƙarshen mulki ne. Kabiru, aka dawo aka ɗaga mulkin Atiku Bagudu, ba a ƙarasa da shi ba, ya dawo ya kama cin zarafin Atiku Bagudu, ba abin da bai ce ba Atiku Bagudu ba, kuma babu abin da Atiku Bagudu bai mai duniyar gaba. To wagga gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba a fara ta da shi ba, ba a yin ta da shi, ba a ƙare ta da shi, kuma duk abin da yake faɗi ya faɗa, ba ya da mutunci idon kowa a jihar Kebbi. Duk abin da ya faɗi kowa ya san ƙarya yake yi, kuma kowa ya san maƙaryaci ne, kuma kowa ya san al'ummar jihar Kebbi suna alfahari da gwamnan jihar Kebbi. Al'ummar jihar Kebbi sun daɗe suna neman gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ya yi magana akan majalisa. Ai ba taɓa samun majalisa da ta ba da haɗin kai ga gwamnati ba irin wannan majalisa. Shi abin da yake so kullum a kama rikici tsakanin majalisa da gwamnati. To Allah ya kaddari yanzu baya cikin gwamnati, baya cikin system, bai iya haddasa rikicin da ya saba haddasawa tsakanin majalisa da gwamnati. Wagga majalisa lafiya lau take, kuma lafiya lau take da gwamnati, kuma su abin da 'yan majalisar jihar Kebbi ke so a kawo ayyuka na ci gaba, kuma an kawo ayyuka na ci gaba. Auren Gwandu ya yi makarantun ne, ya yi masallatai, ya gina hanyoyi, ya gina makarantu, ya gina asibitoci. Kabiru, ya ba da kayan noma na biliyoyin nerori, Kabiru, ga al'ummar jihar Kebbi kyauta, kuma yana nan yana bai, kuma ba fasa za shi ba. Kai Kabiru, ka duba ka gani jihohi 36 da aka yi bikin 29 ne, Kabiru, babu jihar da al'umma suka hito suka wahi ta fara dango irin jihar Kebbi. Ka san dalili, Kabiru?
A'a.
Abun da dalili ko, Kabiru, al'umma sun gamsu, sun yadda da ayyukan mai girma gwamna. Manoma sun fito, ma'aikatan gwamnati sun fito, 'yan kasuwa sun fito, leburori sun fito, malaman addini sun fito, malaman boko sun fito. Kabiru, duk wani jinsi na al'umma, babu al'umma da musu fito ba. Bari in waɗa ma abubuwan kaɗan da aka yi a cikin birnin Kebbi. Shi Sani Dodo ya sani, ya je asibitin Sa Ya Hayya ya ga yadda aka ɗaga darajarta, aka faɗaɗa ta, aka gyara ta, aka sa maganuka a cikin birnin Kebbi yake. Ya je Bola Tinubu Secretariat, wanda duk arewacin Najeriya babu irin ta, a cikin birnin Kebbi take, inda Dodo yake, ya ga da aka faɗaɗa ta, aka gyara ta, kuma ya sani. Ya dawo ya bi duk titin da a birnin Kebbi. Kabiru, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka shekara 2 baka zo birnin Kebbi ba, ka taho birnin Kebbi a halin da ake ciki yanzu, wallahi Kabiru, sai an nuna maka hanyar gidanku. Wai yau Alhaji Sani Dododo da yawa ya ce al'umma jihar Kebbi ba ai musu koyi ba. Kabiru, an yi hanya ƙasar Zuru, an yi hanyoyi cikin Yawuri, ana ci ana yi cikin garin Argungu, ana ci ana yi Ingaski. Kabiru, babu karamar hukumar da aikin gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu bai kai ba. Al'umma sun sani. Kaga ni gaskiya nake faɗi, shi ko ƙarya yake faɗi. Ai ko da adawa ka faɗi abin da mutane za su ga mutuncinka. Ya dawo yana magana gehen shari'a. Alhaji Sani Dodo, gehen shari'a babu ruwan gwamnati da shari'ar da ake yi da kai. Wani kattaba irin ka, abokin ka ka ne canza kuma ya kai ka kotu. Don kotu ta yi hukunci akan ka, shikenan sai a hana kotu hukunci. To wai saboda rena shari'a, saboda rena alƙalai, saboda rena shari'ar Najeriya, wai alƙalai ma ke kira yan amshin shata. Kaga wannan kuskure ne da rena mutuncin ƙasa, da rena mutuncin kundin mulkin Najeriya. Alƙalai sun wuce yan amshin shata a tarayyar Najeriya. Alƙalai adalai ne, kuma babu ruwan gwamnati da shari'ar da ake yi da Dododo. Ya san wanda ya ƙara kai, ya san wanda suke shari'a, kuma.
Babu ruwan gwamnati, ba da gwamnati an kai ba. Don haka
To me za ka rufe saboda lokaci?
Magana Alhaji Sani Dododo, Kabiru, ƙaryata, bai isa ya je ƙasar Zuru ya faɗi ba ya aiki ba, nan birnin Kebbi Gwandu Emirate bai isa ya je faɗi ba ya aiki ba, Argungu Emirate bai isa ya ce ba ya aiki ba, Yawur Emirate bai isa ya ce ya aiki ba. Kabiru, a bar magana ayyuka da ake wa al'umma, har da gidajen uwayen mu sarakuna. Ka kusan dai sarki ba a mai ƙarya, sai da gwamnan jihar Kebbi ya yi renovating ɗinsu, ya sabunta su, ya faɗaɗa su, ya ɗaga darajar su. Kabiru, duk gidan sarkin da arewacin Najeriya babu gidan sarkin da ya kai gidajen sarkin jihar Kebbi. Duk gidan motocin alhorma da sarakunan Najeriya ka hawa, babu sarkin da ya kai sarkin jihar Kebbi alhorma. Don haka wayannan maganganu na Dododo su ta mallace, ƙarya ce mara tushe, rashin tunani ne. Kuma wallahi ina gaya ma, tun mutanen Kebbi suna ganin tsawon shekaru ne, don ba a kira ne da cijo, sai dai a ce mai tsoho, tsuwa ne na ake gani. To kowa ya wallahi Kabiru, in wani ya kunna rediyo ya ji Sani Dododo zai hira, na rantse da Allah ba ya saurare, domin ya san Sani Dododo bai taɓa faɗan alheri a bakinsa. Mutanen Kebbi sun yi Allah wadare da Sani Dododo. Al'ummar jihar Kebbi sun yi Allah wadare da surutan da ya na banza da waje marasa tushe. Al'ummar jihar Kebbi sun yi Allah wadare da jam'iyyar PDP da shi da aka kakakinta, ko ba su da kowa jihar Kebbi, hatta da sanatoci guda uku da Allah ya kaddara suka zaɓa a PDP. Sanatoci sun fahimci talakawan jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da ayyuka na alheri na mai girma gwamna, sun bar jam'iyyar PDP sun zo APC. Kuma shi ya yi kowa sani waɗanda sanatocin da shi aka zaɓe su, shi gata ne, kuma ya yi musu mutunci, ya ƙi su. To alhamdulillah, Allah ya raka taki gona. Mu da ma ba mu bukatun irin su Dododo cikin tahiyar Ƙauran Gwandu, domin tahiya ce tsautatatta, tahiya ce ta hankali, tahiya ce ta mutunci, tahiya ce ta masu mutunci, tahiya ce ta masu tarbiyya, tahiya ce ta tsautatawa al'umma adalci. Kabiru, wa'annan maganganun ba za su karya mai da laggo ba, sai dai ci da ƙarin ƙami don al'ummar jihar Kebbi aiki. Kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi da suka watsa ma Dododo da jawabi ne da jam'iyyar PDP ƙasa. Kuma har gobe Dododo ya yi maganganu, al'ummar jihar Kebbi za su yi to tozarta su ƙaryata shi, Kabiru, su muzanta shi.